Da farkon sura ko? A wannan sura akwai ruwayoyi da dama da suka zo suke bayanin sabon saukar wannan sura. Kuma ruwayoyin gabaki ɗaya, duk da an samu bambancin lafazai a wasu gurare, amma dai duk abin da suka haɗa a kai bayan an dawo a lokacin yaƙin Bani Mustalik. Wannan yaƙi da aka je, an sami saɓani tsakanin wani daga cikin mutanen Maka, su ne Muhajirun, da wani daga cikin mutanen Madina, shine Al'ansar. Wannan ɗan saɓani da aka samu, shi Abdullahi ibn Ubay, shugaban munafukai, sai ga wata dama ta samu da zai raba kawunan muminai, ga wata dama da zai ta samu da zai haɗa rigima tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka, da almuhajiruna da al'ansaru. Dama ce ta samu, kuma yana ganin a wannan daman ne zai iya bayuwa su mutanen Madina su kori ma muhajiruna cewa su ban musu garinsu. To dama ta samu. To duk ruwayoyin da suke nunawa kenan. Kuma da ya wannan magana, ɗaya daga cikin sahabbai ya ji shi, labari je gurin manzon Allah, aka tuhume shi, aka tambaye shi, ya rantsuwa bai yi ba. Allah ya saukar da wannan sura a cikin karatunmu na yau. Allah yake bani kan cewa ya faɗa wannan abin da zai nuna mana shi da ake cewa shi Alƙur'ani, idan musulmai suka riƙe shi, ya ishe su alherin duniya da lahira.
Allahu Akbar.
Duk abin da sura take fara, duk shine abin da yake faruwa a yau. Amma mutane suke, saboda an riga an nisanta musulmai ga barin Alƙur'ani, waɗanda suke su ne suke jagorancin ƙasashen musulmi, an riga an nisanta su ga Alƙur'ani, kuma an nisanta su ma alaƙa da masu ilimi, don masu ilimi ne za su dinga wayar da su akan irin wannan. Duk abin da ake wa musulmai, ake raba kawunansu, duk irin hanyar da ake bi dai wanda Allah ya faɗa mana cewa maƙiyan addinin Allah suna ƙoƙari su ga sun haɗa rigima tsakanin musulmai a junansu, sun raba kawunansu. Daga cikin ruwayoyin, bari mu bar karanta ruwaya da ta zo a cikin Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi Bani da ya je a yaƙin Bani Mustalik, an zo wani guri za a sha ruwa, to sai aka ɗan tumutsu haka wajen ɗiban ruwa. Daga cikin wanda aka tumutsu akwai Jahjahu, Jahja ibn Sa'id, wanda yake wato mai aiki ne, mai hidima ne ga Umar ɗan Khattab. Sai isa sai suka ɗan turereniya da wani ana kiransa Sinan al-Juhani, mutumin Madina. Shi ma Sinan al-Juhani ɗin nan ana yin kamar abokin, suna da abokantaka, halif ne na Abdullahi ibn Salul. To da suka samu wani ɗan saɓani, sai shi al-Jahaja ya mari Sinan, ma'ana ya kai masa duka, kamar Sinan ɗin ya gaggaya masa ba daɗi, shi kuma ya fishi sai ya kai masa duka. To sai Sinan sai ya fishi, sai ya ƙara ko ya ihu, ce ya lil ansar, mana ya ku mutanen Ansar, ya ku mutanen Madina. Shi kuma Jaja duk suna cikin fushi, kuma sai ce ya lil muhajirina, ya mutanen, ya muhajirai, mana wasu da kowa yana kiran jama'a. To Allah ibn Ubay ibn Salul sai ce au, sai labari. To da aka ɗan yi wannan ɗan saɓanin, to kuma aka samu aka kwanta da rigima. To shi Allah ibn Salul ya saka da akwai dattijai dama har ake so. Akwai irin su Abubakar, akwai irin su Umar, akwai irin su Ali bin Abi Talib, akwai kuma irin mutanen Madina irin su Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai manya nan da nan sai aka yi aka yi. Shi Abdullahi ibn Salul da labari ya zo masa cewa ga fa abin da ya faru, sai ce a Yanzu haka za su yi mana? Sai ce wallahi misalin da misalin waɗannan, ma'ana na nufin muhajiruna, misalin mu da su kamar faɗin da ake faɗa ne a karin magana, sammin kalbaka ya akulu, ka ƙibantar da karanka ƙarshe kuma cinye ka. Yace amma da mun yi musu jawwe kalbak ya tabaku, ka yunwatar da karanka sai ya bi ka. Sai ka ce amma wallahi, sai ce la in raja'ana ila al-madinati, tunda a sannan suna komawa ne. Yace idan muka koma Madina, la yukhrijanna al-a'azzu min al-ard, sai mafi daraja ya fitar da makaskanci. Ma'ana zuwa mafiya daraja ina nufin shi da mutanensa. Makaskanci wal iyazu billah yana nufin kusan wanda yake Allah kiyaye.
Amin.
Saboda haka sai da ya faɗi wannan magana cewa la yukhrijanna al-a'azzu, kuma yake cewa ba wani abu ne yuqimu haula'i muhajirun, ba wani abu ne wa'annan muhajiruna suke zaune ba, sai dan ku mutanen Madina kuna taimaka musu, kuna ciyar da su. Da kun yanke alaka, kun daina taimaka musu, ai da tiri sun koma garuruwansu, sai yana kuka yi da su. Amma ku ke ciyar da su, kuke masa kabin nan, kamata ya kusa masa takunkumin tattalin arziki. Kada wani ɗan Madina kuka zai ke taimakon su. Duk wanda zai zo kuma za a kada a taimaka masa. Ina nufin muhajiruna da mutane suke cikin ƙauyukan Madina suke shigowa, suke zuwa nan wajen manzon Allah, kuma ake samun abubuwan da za a taimaki mutane. To ya ce duk wanda ya zo kuma manzon Allah zan tattalin arziki. To lokacin da yake faɗa wannan magana a cikin mutanensa yake faɗa munafukai. To sai shi Zaid bin Arqam sai ya ji shi. Zaid bin Arqam sai ya ji shi. Wato dan Arqam ibn Abi Arqam kenan ko? To Zaid bin Arqam ina daga cikin sugaru sahaba. Dan ina da cikin wanda aka dawo da su a yaƙin Uhud ko a yaƙin Uhud. To sai ya ji, da ya ji, to tunda kamar shi saurayi ne, an gane ko? Ka san akwai irin wannan abubuwa na wanda da muke da sunan, akwai dattijantaka, za ka ko yaro a gaban manya yana ɗan sassauta magana haka ko bai cika abin nan ba. To sai ga ce shi zai ne sai ya faɗa wa ammansa, ya ce ka ji fa abin da Ibn Salul. To da yake ina daga cikin manyan mutanen Madina, sai faɗa masa ka ji abin da ya faɗa ga wani manzon Allah, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Sai amma ce haka ya ce, amma sai zai faɗa manzon Allah. Sai manzon Allah ya kirawo shi, ya ce ya Abdullah, me ya kai ka kaza kaza kaza? Sai ce shi bai ma san magana ba. Sai ammi shi a Zaid bin Arqam ya ce ya ji ka a guri kaza. A kira Zaid bin Arqam ya ce ƙwarai ya faɗa. Shi ko sai ya bai faɗa ba. To shi bari ma sai kira shi, ai tun da ya ce ina tare da suwa ne, sai kira suwa ne, dama kuma munafikai da yaran sai ka ce ai bai faɗa ba. Ka san abin da ta taba shi ne, in ba kai gama barawo ba sai kama ka. Zaid bin Arqam ce a ce takaici ya dame ni, tunda shi ga shi ya kawo shaida, shi kuma bai babu shaida, shi ya ji, ya ce haka na kwana cikin takaici, damuwa, saboda ce damuwa ta masa yawa. Damuwa ta farko, ya ji abin da aka faɗa manzon Allah, hankalinsa ya tashi. A to ka kwatanta yadda suke sami suke son manzon Allah. Ka ji mutum ne yana zagin mahaifinka da mahaifiyarka, ya za ka ji a ranka? To yadda shi ya ji yake ji ya fi yadda mu ji ana zagin mahaifinmu, domin suna son manzon Allah fiye da kowa. To ga wani bakin ciki. Bakin ciki na biyu kuma ya faɗa an zo ce ƙarya yake, an gare ta shi. Ya ce washe gari kawai sai da suka idza ja ka sai Allah ya sauka. To suna da ce idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo maka ya Rasulullah, in suka halarci mazauninka, suka zo nan inda kuke zaune, shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da mutanensa. In sun zo qalu, sai su ce Sun ce nashhadu, muna shaidawa, innaka la rasulullah, haƙiƙa kai manzon Allah ne, jakadan Allah ne. Suna faɗar wannan a harshensu don munafunci da riya da ai kai rasulullahi, amma a zuciyarsu ba su yarda ba. Innaka, Allah ce wallahu ya'lamu, Allah yana sane, innaka la rasul, kai ma abin da suka faɗa haka ne, Allah ya tabbatar yana sane cewa kai ma'aikin Allah ne, amma fa wallahu yashhadu, Allah kuma yana shaidarwa, innal munafiqina lakadibun, hakika munafikai wallahi ƙarya suke yi. Kuna ji? Wato akwai in kamar ayoyin Alkur'ani, akwai ta ka'ida, ku bi Alkur'ani za ku samu. Idan akwai abin da cewa hikaya, an zama na hikaya, ma'ana za ka hakaito zancen wani, an gane, za ka hakaito zancen wani. To Alkur'ani yana hakaito zancen wato kafirai, ya hakaito zancen munafukai, ya hakaito, ina dai hakaito zancen wanda su imani ba. To Allah in zai hakaito zancen su, sai a cikin hakaitowar ya nuna ƙarya suke yi. Ko a fara kamar ce za'amal ladina kafaru an lan yub'as, wa'inda suka kafirta suna riyawa, suna cewa ba za a tashi alƙiyama ba. Qul bala wa rabbi la tub'asunna. Kaga fara da za'ama, suna riyawa, daga cikin wannan kasan cewa magana za a fara ba daidai ba ce ba. Ko kuma abin nan, kamar yadda da ce sayaqulu sufaha'u minan nas ma wallahu an qiblatihim allati kanu, kace sufaha'u, ma'ana sai an kawo maka wani abu zai ka cewa wannan magana ba daidai ba ce ba. To a nan usulun sai canja. Me kawo canja? Saboda su munafikai sun ce da manzon Allah kai ma'aikin Allah ne. To yaya Allah, yaya za a hakaito maganar su? Za a hakaito ne ba daidai ba ne ba, ko za a hakaito daidai ne? In aka hakaito ba daidai ba ne ba, ai kuma rasulullahi ne. In kuma aka hakaito daidai ne, kuma ba su ke nufi ba. Sai usulun ya canja. Ya ce qalu nashhadu innaka la rasulullah. Hikaya kenan ko? Wallahu ya'lamu innaka la rasul. Wala abin da faɗa ko haka ne. Amma fa su wallahu yashhadu innal munafiqina. Sai ce ittakhadhu aymanahum junnatan, sun riki rantsarantsansu junnatan idan garkuwa gare su, ma'ana garkuwa ce gare su, za a ɗauka tare suke da muminai, saboda haka za a kare su, za a taɓa su, kuma su ba za a yaƙe su ba, kuma in wani ma zai taɓa su ma za a zo a kare su da sunan su musulmai ne. Sun riki ne zama a kariya gare su. Fasaddu an sabilillah, sai suka yi amfani da wannan dama, fasaddu an sabilillah, suka dinga kare mutane gaba da tafarkin Allah. Ma'ana fasaddu, suka dinga katange tafarkin Allah, ma'ana suka dinga hana musulunci ci gaba, suke kuma wato hana mutane shiga cikin musulunci. Ta yaya munafukai suke hana mutane a bisa tafarkin Allah? Suna hana ta hanyoyi da dama. Na farko, kullum suna zuwa gurin manzon Allah, ana tare da mu'minai. Saboda haka idan suka ji wani abu sai su dinga yin jafa'i, suna kawo rudani a cikin musulmi. Dan a ce yanzu abu kaza a ce kaza ne, yanzu abu kaza a ce kaza ne, kai musulmin sai su sa maka kokonto, ta yaya za a ce kaza kaza ne, ta yaya za a ce kaza kaza ne? Suna kawo irin wannan rudani. Cuta ta farko kenan. Cuta ta biyu, suna ɗiban sirrin musulmai, suna zuwa suna faɗa wa kafirai, su ɗiba su kai wa Yahudawa, su ɗiba su kai wa Ƙuraishawa, suna haka suke yi. To kaga wannan saddi ne an sabilillah. Kuma daman ba wanda zai cutar da kai sai wanda ke cikin ka. Kuma wannan fasaddu an sabilillah da suke yi har yanzu da yawa ana samun wasu suna cewa su musulmai ne, amma suna irin wannan tafarki. Kaga su za su ɗauki nasu abin da Alkur'ani ya yi magana a kai, su Su dinga kawo shubaha, suna rikitar da mutane, suna hana mutane su ma fahimci ma wai mai Allah yake so ya faɗa, mai manufar Allah. Haka nan kuma in manzon Allah yayi bayani, su dinga kawo shubuhohi akan maganganun manzon Allah. Kaga wannan suna hana mutane su fahimci ma hakikanin addinin Allah. Sa duk wanda kake ganin shi karatunsa kawai ya ɗauko wata aya mai shubuha, ya ɗauko wani hadisi mai shubuha, ita kawo rudani, sai baka san da ba addini ke koyarwa ba. Ai su ne ke koyar da addini. Ina gwada kunne ga kaza ga kaza, in ma ya samu wata matsala, to in zo sai ya warware wannan matsala. Wannan shine malam. Amma ka ce kullum karatu na yau na je na binciko abin nan wata matsala, a wata aya akwai matsala, yau na binciko wani hadisi a wata hadisi akwai matsala, shine karatu. Ko yau wani malami fa ya faɗi magana akwai matsala. Wannan shine abin da Allah yake faɗa ko fa yattabi'una ma tashaba, suna bibiyar wato al'amura masu rikitarwa, minhum tiga alfitnati, dan su haifar da fitina, kuma dan su haifar da wani tawili wanda su suke so su shigar da wani mummunan bayani. To wanda dama halayen to munafikai daga cikin da suke saddi an sabilillah. Saddi na biyu ne bayani, su ɗauki sirrin muminai su je su faɗawa wanda ba muminai ba. To haka munafikai suke fasaddu an sabilillah. Allah shi innahu haqiqa su sa'a ma kanu ya'maluna, abinda suke aikatawa yayi muni, ma abinda suke aikatawa ya munana. Zalika, wannan rantsuwa ta ƙarya da suke yi, da wannan kare mutane da suke yi akan su fahimci addinin Allah, suke kare mutane akan tafarkin Allah, suna yi ne bi annahum amanu, domin su da farko sun ce sun yi imani da zuciyarsu, sun makafaru, sannan sai suka kafirta da suke yin ayyuka irin na kafirci. Ma'ana sun ce sun yi imani, amanu da harshensu, kafaru da zuciyarsu. To da suka yi irin wannan abin da suka yi, to Allah sai musu wata sakayya. Me sakayya? Fato bi a ala qulubi, sai Allah ya yi muke zuciyarsu, wanda haske da shiriya da ganewa baya shiga cikin zuciyarsu. Wanda shine abin da ake so koyaushe ka kasance, ka dinga nufin alheri a zuciyarka, ka dinga nufin ayyukan alheri, kar ka nemi, kar ka dinga nufin cutar wani, kar ka nufin wani mummunan nufi. A san da kake nufin alheri, to kuma a sanan Allah zai dinga buɗe zuciyarka. A san da kake nufin sharri, kuma a sanan Allah zai dinga tsuke zuciyarka. Shi na ce bi an saboda sun kasance sun yi imani sannan suka kafirta, sai Allah ya ce sai Allah ya faɗo bi'a, sai aka yumke zuciyarsu. Allah ya yumke zuciyarsu, alheri ba zai shiga ba. Fahum sai kasance, fahum su ɗin nan sai kasance la yafqahuna, ba sa fahimta, ba sa fahimtar alheri. Abin da ya kamata su fahimta ba za su gane ba, ba za su fahimta ba, domin Allah ya yi muke zuciya. Shi da galibi duk sanda ayar Qur'ani ta sauka, sai su fahimci ayar ta yi nan, sai su fahimci nan. Sanda manzon Allah ya yi bayani na ilimi, sai ga cewa bayanin ya yi nan, su kuma sun yi nan. Ko kuma manzon Allah a saukar da aya, ba za a yi bayani kafin sa da masu mamanta ma. Ko an ina da yake cewa a hukumar da zai yakun a inda ke cewa a cikin suratul ma za qala a farkon surar ina cewa ma za qala anifa, ma za qala anifa yaqulu bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. To a nan kaga Allah ya saka ayoyi, amma sai su tambayi sabon annabi ma za qala anifa bima ya faɗa ɗazu, so la yafqahuna. Me ka la yafqahuna? Zuciya ce Allah ya yi ta, alheri baya shiga. Babu wurin alheri sai wurin sharri. To Allah, to kuma ana samun irin waɗannan. Kaga to kullum ina za a samu sharri, ina za a tada ƙura, ina za a hayaniya, ina za a kawo rudani, ina za a buga kan mutane, ina za a gwara kan mutane. To an haka me fa'ida ya ba wa Allah, me fa'ida? Wannan hali ne na munafikai. Fatubi ala qulubihim fahum la yafqahun.
Wa idza ra'aytahum, Alqur'ani kenan.
Na'am.
Eh, haka Alqur'ani yake. Ya dama Allah ya ce fala ta'rifannahum fi lahnil qawl. Eh, Allah ya ce wa idza ra'aytahum, idan ka gansu, wato sular jikinsu, tu'jibuka ajsamuhum, wato jikunan su, jikinsu zai kayatar da kai. Saboda mana za ga su mana suna cikin, za ga su mana suna da kyan gani, za ga su ƙosassu, lafiyayyu, alamar wadata da jin daɗi, ga kuma ƙira. In ka gan su to yi baka a samu. Kuma haka shi wannan mutumin yake, Abdullahi ibn Salul, tujibuka ajsamu, wato jikinsu zai ƙayatar da kai, suna da, za ga su hay'arsu da dubansu, za ga su da kyau da walwala da komai da yake ka jikinsu kenan. Wa iya qulu tasma al qawli, in kuma in ya qulu, in za su zance, tasma al qawli, za ka saurari maganar su, saboda sun iya tsara magana, suna da fasaha gun zance, ga kuma zaƙin baki, kamar gaske car car a tsara magana, a yi kaza, a yi kaza, kamar gaske. So saboda iya tsara zancensu da iya maganarsu da salo na yadda ake koro zance a ja hankalin mutum, to in suna magana sai ka saurara, to sun iya jawabi. Ka annahum khushubun musannada. Ka annahum, kamar da Abdullahi bin Abbas ke cewa wannan in sufa ce ta shi Abdullahi bin Salul, mutum ne wanda yake mai jiki mai kyan diri, an gane ko, kuma yana da fasaha in zai magana, kuma yana da zaƙin zance. In yana magana sai annabi ya saurare shi. Dama ga shi na daga cikin manyan mutanen Madina. Kuma haka nan shi mutanen da suke sun iya tsara magana da zance. Shi yasa da aka zo ɗin nan da aka tume shi ya faɗi wannan magana, ina ya ce kamar ni yaushe zan faɗi wannan magana, ai kaza kaza kaza. Kuma da yake ya iya, kuma ya san inda ya faɗi magana, ya ce ina na faɗi magana, to ai suwa da suwa na a kira sa tambaye su, ya san cewa ba su da masa asiri mutanen sa, ya san inda zai fita. Allah ce ka annahum khushubun musannada, amma in ka gansu kuma kai ka ce wani abin nan gungumen ice ne, wani gungume ne musannada da aka fe shi, ma'ana an gansu zaka to sun dundundun haka suke. Allah dai ina Allah ina bayanin sa ka annahum khushubun musannada. Amma ku duk da wannan abun, bari ku ji inda za ku iya gane su. Yahsabuna kulla sayhatin alayhi, suna tsammanin dukkan wata kururuwa a kansu take. Ma'ana an suna zaune ana cewa ha wani abu ya faru ko sai kafin ya tashi, sai ka zaka ce me da kansa yake. In aya aka saukar sai su ɗauka cewa da su ake. In an ce akwai ko wani abu ya faru sai su ɗauka me da su ake. An aya ana ce akwai tattaunawa gobe akan wani al'amari, sai ga sai me hankalinsu da su ya tashi. Saboda me? Shi ne mana ya hasabuna kulla sayhatin alayhi, suna tsammanin dukkan wata kururuwa, duk wani abu da aka ce ya dan faru, sai su ɗauka cewa alaihim, ai da su ake. Kuma me yasa? Saboda rashin gaskiya. Allah ya ce humul adu, to waɗannan su ne cikakkun makiya. Fa hadaruhum, kai kafa kafa da su ya rasu da fa hadaruhum, ma'ana kai kafa kafa da su. Me ake nufi da ma'ana ya kafa kafa da su? Ma'ana shine na farko kada ya dinga sakin sirrinsa a wajensu. Na biyu kuma kada su yi masa gadar zare ya faɗi. Kada su yi masa gadar zare ya faɗi. Kuma wannan ma'ana shi ne in suka ce a yi kaza, a yi kaza, kaza kaza, kuma kaza ne, to kada ka yadda ka shiga. Eh, shi ne ma'ana ka yi kafa kafa da su, ka kiyaye su. Eh, kuma wannan dama shine rayuwa. Eh, shine rayuwa. Mutum ya zama wayayye. Eh, ba wanda za a tura shi kuma yana abin nan, shi zama wayayye. Eh, kanin mutum yana magana ka fahimci menene daidai, waye ba daidai ba. To an ce da kuma za ka sallallahu alaihi wasallama da yake yana sauraron sahabbansa. To amma saboda an san Ka san akwai abin da ake cewa nagari bai san mugu ba, nagari bai san mugu ba. To wannan ne mugwaye ne. Kana da ce huwal adubu, nagari bai san mugu ba ko? To za a faɗa maka mugwaye ne. Yawwa, kai mai nagarta ne, ƙarshen nagarta ya rasu. To tunda kai mai nagarta ne, kakka ɗauka ba su fa kamar sauran a'a, humul adu, su makiya ne. To fa hadaru, ka kiyaye su. Nagari bai san mugu ba, to wa'annan da yanzu an faɗa na garin mugu ko, daga sai kiyaye su. Fa hadaru. Qatalahum Allah, Allah ya la'ance su. Addu'a ce, ma'ana Allah ya wulaƙanta su, Allah ya la'ance su. Anna yufakuna, ta yaya ake, ta yaya kaifa, ta yaya suke kaucewa ga barin shari'a zuwa bata, ya suke wannan ne? Wa idza qila lahum, daga cikin halayensu in aka ce da su ta'alau, ku zo ku tawo mana, yastaghfir lakum rasulullah, ku zo manzon Allah ya nema muku gafara a wajen Allah. Akwai ɗan gata ma wanda ya zama da manzon Allah. To su sun samu wannan dama. Idan wani abu yayi suka yi kuskure, sai da kun ga abin za a yi, ku je gun manzon Allah ya nema muku gafara a wajen Allah. To an ce su ku je gun manzon Allah, lawwaw ru'usahum, sai su kautar da kawunansu, ma'ana sai su guje, sai su ba da baya, ba za a je ba. Sai ka je gun manzon Allah ka ce ba za ka ƙi zuwa, to kuma za ka je, kuma Allah yana kallon ka. Ku je gun manzon, ko gun manzon Allah me zai muku? Ya nema muku gafara a wajen Allah. Ba za ka ku je gun manzon Allah ku ba da kuɗi ba. Ba za ku je gun manzon Allah ku yi wani abu, ku wani abu wanda zai muku wahala ba. Ku ce ya Rasulullahi ka nema mana gafara a wajen Allah. Kawai shi ake ce ku je ku yi. Amma dan wannan abu sai girman kai, lawwaw ru'usahum, sai su kautar da kawunan su, ba za a je ba. Allah ce wa hum mustakbiru a wara'aitahum, sai ga su yasudduna, suna bijirewa, wa hum mustakbiruna, suna masu girman kai, ba za a ji, ba za a wannan ba. To in ka kula da wannan zulman da aka yi, ma'ana sun ki zuwa gun manzon Allah, kuma sun ba kuma gafara ba sa kuma neman gafarar Allah, sannan suna yin girman kai. To sakamakon haka sai Allah ya ce to ga abin da zai faru gare su. Allah ya ce tun da haka ne, to sawa'un alaihi, duk ɗaya ne a kansu. Astaghfarta lahum, ka nema musu gafara ya rasulullah, am lam tastaghfir lahum, ko baka nema musu gafara ba, mana ko ka nema musu gafara ko baka nema musu gafara ba, lan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu. Me yasa? Ai wanda yake so shi ake bawa, tunda ba sa so ba za a ba su ba. Wanda yake so shi ake bawa, amma wanda baya so ba za a ba shi ba. Abu mai daraja gafarar Allah da yake nan. Na biyu kuma wanda yake ganin girman ka ya Rasulallah, shi za mu mutunta. Wanda ko ba ganin girman ka ba za mu mutunta shi ba. Shine saƙon kawai. Wanda bai wa Allah girman kai ba, Allah sai ya dafa masa. Wanda ku yi wa Allah girman kai, Allah ba zai ba shi. To wannan shi yasa aka ce ka ne musu gafara ko ne musu gafara ba. Haka ne wannan ayoyin ko da hadisan annabi ne suka zo wannan ko, to sai ga waɗanda ba su da fiqhu suke nan fitina ko, sai a ce wannan hadisin ba daidai ba ne ba. Ta yaya za a ce har Allah ya ce da manzon Allah ko kayi ba za a yi ba? Sai a fara kawo shubha, sai a fara ba girman manzon Allah, babu wanda yake abin nan. To yanzu jama'a zai yiwu annabi ya ce da Allah yi min, Allah ce ba za a yi maka ba, sai ce a ba zai yiwu ba. To ai gashi an ce wai annabi to amma ku duba aya. Me yasa Allah shi bai gafarta musu ba? Ai saboda girman manzon Allah. Gani ba. Ta'alu yastaghfir lakum rasulullah. Ku je kun manzon Allah, la wawu usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbiruna. Sallah ce to tunda ku haka ne, sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir. Kaga a nan Nuna ki maza da bai isa ba. To haka mutane suke samun ayoyi suke lalata hadisan manzon Allah. Bisa galibi za ka duk wani abu da ya kawo rudani ne, za ka irin abu da ya kawo a cikin hadisan nan akwai irin sayin alqur'ani. Amma me yasa mutane suke irin wannan? Fatu biya ala qulubihim fahum la yafqahun. Shine kawai. Ka gani? Da Allah ce istaghfarta lahum, kuma an faɗa ma wannan a cikin Tauba ko istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. Me yasa? Ai saboda me sun ce kai baka isa ba. Shine wannan ko? To tunda sun ce kai baka isa ba, to Allah ko zai rasu cewa kai ka isa.
Allahu Akbar.
Tunda sun ce ba za su je ƙofar Allah ta hanyar ka ba, to ba za ku hakura ta ƙofar hanya ba. Shine saƙon. Saboda to amma ka san istaghfarta lahum am la tastaghfir lam yaghfir Allah lahum. Me yasa? Inna Allah la yahdi al-qawma al-fasiqin. Domin Allah baya ga wani shine at-ta'lif. Me yasa ko manzon Allah ya nema musu gafara Allah ba zai gafarta musu ba? Ai inna Allah la yahdi al-qawma, ai Allah baya datar da mutane wanda suke fasikai. Humul ladina yaquluna, su ne suke cewa la tunfiqu ala man inda rasulullah, kada ku ciyar da duk wanda yake gurin manzon Allah hatta yanfaru, har sai sun watsi, har sai sun bar shi. Duk wanda aka gan shi yana zuwa gurin manzon Allah to ka kada taimaka masa. Wannan shine takunkumin tattalin arziki. Har yanzu kuma ana yin wannan. A ce ƙasa kaza samun takunkumin tattalin arziki, har yanzu ana yi. Duk wanda yake zai saɓawa kaza abin wasu suke so a saba takunkumin tattalin arziki. Duk wanda yake kaza a saba takunkumin tattalin arziki. Ka gani? To me amfani? Saboda me? Duk wanda bai biya buƙata, aka tura duniya, manyan ƙasashen duniya suke yi. Duk wanda yake bai ba abin da muke so ba, a sa musu mai takunkumin tattalin arziki, ko a jefa musu musiba, a hana su zaman lafiya, har sai sun me, har sai sun zo sun.